Abu na biyu, har yau dai kira ga su masu ɓannat su tuba nan take. Ga su ɗauki abubuwan ga da aka faɗi almara ne. Su malamai abin da ya sa suka rahama da jinƙai kuma suka kiran kowa, su sun san Allah ne wada yake, sun karanci wada Allah yake, kuma sun ga tarihin ayyukan Allah. Inna akhzahu alimun shadidun. Abin da yasa suka kiran kowa ya tuba, ga ku haɗu da Allah. Haɗuwa da Allah ba kamar haɗuwa da wasu jami'an tsaro ba, ko a to duk wani jami'in tsaro hakku masu riƙe da makaman masu azabtar da mutum ɗaya, shin in ya mutu akwai da za ku yi da shi? Ko da ya mutu kun da mashi wuta kun ka ƙone, to bayan haka fa sai me? Kuna iya mai kai da ran nashi? Kuna iya bin shi can lahira ku yi mashi azaba? Ta ho ƙare shi ya bi ku bashi. Duk iyaka azabar ɗan adam kashewa. Shi yasa bayan Allah nan mumine suka ce ma Fir'auna shugaban tsageru a bisa bayan ƙasa, kai faqad ma anta qadin innama taqdiya hadhihi layatud dunya. Kai Fir'auna, duk abin da zaka yi mana kai mana iyakakkanan duniya, kai mu za mu koma ga Ubangiji, kai ka kashe mu din ga mu. In ana magana tsageranci an kai ga Fir'auna ta ƙare. Kuma ya ce masu wallahi ya rantse da girma ne, zan kakkace maku hannuwa in kikkira ƙawahunku, sannan zan tsire ku ga itace, kuma wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Sai kun sani da ni da wancan Allah din mai sama da ƙasa ubangijin Musa wahi tsananin azaba kuma wahi wanzuwa wanda an wanzajje. Suka ce gafara ba mutane wuri, kai duk abin da za ka yi nan duniya ne to ka yi. Ba su ji tsoron shi ba. To duk azaba kamalan in mutum ya mutu ya za ka yi da shi? To abin da ya sa aka cewa su dawo su tuba, ya fi kyau ga mutum shi tuba tun macewa bai taho ba. An ga sunna Allah ga waɗanda sun kai tsageranci da jababirawa da masu ji da kansu da masu alfahari da masu ganin sun rinjaye kowa, sun buwaye bayan Allah, sun mallake kowa. To amma fa an ga in Allah ya yi masu sammako, mai waƙa na cewa sammako ta buga madara, ran nan bai kwana duniya ba. Ko ka san wa sarki dara da an kai? Sannan ran da ta yi Fir'auna sammako ya tsallake. Dibi dai Fir'auna wai shi don ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi. Adawa da sun ka ce je ka gaya ma Allah man ashaddu minna quwwa, su ba da ɗan adam suka jayayya ba. Su ada da iskancin su ya kai cewa sun kai da Allah suka jayayya. Annabi ya ce kai ba ku ga ba su san Allah da ya halice su ya yi su sanin ƙari ba, sun ka ce ƙarya ne, Allah ya zo. Mala'ika Jibril hankalin shi ya tashi, Allah ya ce banni da su, akwai ranar ƙindillanci. Da ranar ta zo Jibrilu bai sanya za a yi musu ba. Ubangiji ya ce ina iska? Ta ce labbaika rabbi, mun karɓa maka Ubangiji. Ke ni ba dama baka guguwa, mahaukaciyar guguwa. Ita ce Ubangiji ya aika, shugaban ƙasa yana zanne fada sai ya ga guguwa ta balle gambun ƙofar shi, an ɗauko shi an yi sama da shi, ana waɗari da su sama. Kuma Ubangiji ya bar guguwar tana ninnika su dare bakwai, kwana bakwai. Sab'a layalin wa samaniyati ayyamin husuma fataral qauma fiha sar'a ka annahum ajazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Ubangiji ya ce to ina tambaya ko kun ga saura? Su samuda da sun ka kashe taguwa Allah, bayan manzo ya ce naqatallahi wa suqiyaha fazaruha ta'kulu fi ardillahi wa la tamassuha bisu'in. Sun ka ce an gama, suka samu tsageru tara, suka je suka kashe taguwar, suka isko Annabi Salihu, kai Salihu, mi kace Allah zai in an taba mashi taguwa? Ya ce wallahi ka shedin ku da taba taguwan nan, in kun ka taba ma Allah taguwan nan to bala'i zai sauka muku. Sun ka ce to ka zo mana da abin da kai mana alƙawalin, mun kashe ta. Kun kashe? Mun kashe. Kuka nawa ta yi? Uku. To an ba ku notice, tamatta'u fi diyarikum salasata ayyamin zalika wa'adun gairu makzubi. Allah ya ce in gaya maku an ba ku notice na kwana uku. Ubangiji ya zo ya halakar da su, tsawa an kai masu. Allah na da tsawa.
Duk wani bom da agare ka da nukiliya bom da wani ƙari dangi, to shi tsawa Allah ta yi ƙarfin bom ɗinka, domin shi tsawa Allah in ya yi ma ma'ajiyar nukiliyar ka da rokokinka da missile naka duk tarwaciya za su yi. Ko girgiza ƙasar da aka yi da waɗanga ambaliyar ruwa, ba ku ganin Allah wanda yake? To muna kiran ku, wallahi wallahi ku tuba, ku dawo ga Allah, ku babbannar da kuka yi, ku yi lura da waɗanda sun ka shuɗe. Damƙa Allah mai tsanani ce, kamawa Allah mai tsanani ce, Allah marin jayi ne. Duk maganar da kuka yi, kuna koda kuna magana wadda ana ganin akwai tauhidi, Allah bai kallon ku. Kuna zubar da jinin mutane, kuna cutar bayan Allah. Kuma mutum ya san faɗa ya kai da Allah da manzo. Allah ne ya faɗi cikin Alkur'ani, in ka ce fashi da makami ka kai da Allah kaka faɗa. To ku tuba cikin gaggawa, ku bar wannan mugun hali, ku dawo ga Allah. Ƙofa Allah buɗaɗɗa ce, kada lokaci ya ƙure. Ranar tashin alƙiyama wallahi sai Allah ya tambayi malaman wanga lokaci, kai ko kun gaya ma mutanen ga wannan ta'addanci ba shi da kyau? Akwai ranar da zaka je da bindiga ka, mala'ika ya damƙe ka sai lahira. A ran nan dabakka in daba 100 gare ka ba su iya hana ka ta wurin Allah in yace yana kiranka. Kuma kun ga kuna mutuwa din, kun ga kuna ganin wasu ma ba da bindigar ba suna mutuwa.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.